وكان يأمر أهله بالصلاة.
Ana so ka dinga umurtan iyalanka, wato su dinga yin sallah, kamsu salawati. Kuma sallah ba a so mutum yayi azahar ya tsallake, yayi la'asar bai yi la'asar ba yau, bai yi kuma yayi gobe, jibi ya ƙi, gata yayi ya ƙi, ka dinga tsallakewa kamar azumin Annabi Dauda. Ba a so. Ana so azahar ka yi azahar. Azahar ana yin shi raka'a huɗu ne cur, raka'a biyu a ɓoye, ma'ana raka'a biyu Fatiha da sura, raka'a biyu su abun nan, wato Fatiha ne kawai zalla. Ina fata an gane. Amma idan kana tafiya kasaru, to sai ka yi Fatiha da sura, Fatiha da sura, sai ka sallame. Kun gane? Haka la'asar, Fatiha da sura, Fatiha da sura, na ƙarshe Fatiha su biyu kawai. Amma in kana kasaru sai ka yi Fatiha da sura, Fatiha da sura, sai ka sallame. Ina fata an gane. A magariba raka uku za ka yi. In ka yi Fatiha da sura, Fatiha da sura, raka biyu, saura ɗaya ko saura ɗaya kuma sai ka yi Fatiha kawai, sai ka yi tahiya, sai ka sallame. Ina fata an gane. Sannan isha'i shi ma raka huɗu ne, za ka yi Fatiha da sura, Fatiha da sura, sannan raka'a biyu na ƙarshe sai ka yi Fatiha, Fatiha, sai ka yi tahiya, sai ka sallame. Haka asubahi ana yin Fatiha da sura, Fatiha da sura, shikenan sai ka yi tahiya, sai ka sallame. Ina fata an gane. Wannan shine sallah, kamsu salawati. Kuma Allah yana magana da ya zo ya ce mutanen kirki za ka same su, wato ba sa tauye sallah. Allah ya ce duk wanda yake tauye sallah, akwai wani rami a cikin jahannama, wato in ka jefa dutse, saboda zurfin ramin baya taba ƙasan jahannama, ƙarƙashin jahannama, sai ya tafiya shekara 70 misali na duniya. Dutsen in ka jefa shi, kamar ka jefa dutse a ruwa, ba za ka ji yayi bunjul ko? To kafin dutsen ya taba ƙasa sai ya yi tafiyan shekara 500. To wannan ramin a jahannama ba wanda ake sakawa sai masu walakantar da sallah, su ake saka su a cikin wannan rami a jahannama.
وويل للمصلين.
Allah ya ce shiga uku ya tabbata ga masu walakantar da sallah.
الذين هم عن صلاتهم ساهون.
Alladhina hum, sune waɗannan, an salatihim sahuna, wato suke rafkana, wato suke shigar da sallah, wato sai mutum ƙarfi da yaji sai ya hada azahar, la'asar, magariba, isha'i da gangan, ba wani laluri, ba wani damuwa. An ce a ibadan duniya kakaf babu ibadan da ba a sassautawa sai sallah. Saboda sallah in ba ka iya yi a jam'i, to za ka yi shi a kai kadai. Idan za ka yi shi kai kadai, in ba ka iya yi a tsaye, ka yi shi a jingine. In ba ka iya a jingine, zauna a kujera. Haka in kana Saudi Arabia a Kaba, za ka ga ana akwai waɗansu kujeru ana kawowa ɗan stool stool, wakafi wakafi. Za ka ga irin masu tumbi, irin masu kiban nan, za ka gan su ko masu ciwon baya ko masu ciwon kafa, su akan kujera suke sallah. Za ka gani musulunci bata hana ba. Sannan addinin musulunci inda bai hana sallah ba, ko ana yaƙi, sojoji idan suna yaƙi, ba ga boot a kafansu ba, ga boot, ga helmet, ga hulan kwano, ga bulletproof, ga bindiga, ga mai jigida sun riƙe. To a ka'ida sojoji idan suna yaƙi, shi ma ba a yadda su daina sallah ba. Ana harbi, in kai lokacin azahar ta yi, an kabbara sallah, aka yi sallah, ana kabbara sallah, sai ka kabbara sallah, Allahu akbar, kawai kana alhamdulillah rabbil alamin, sai ta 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 garin magdubi alaihi wala dhalin, amin, tutul tutul tul tul tul. Shikenan sai kai ruku'u kawai, kai kana ruku'u na sai kai tutul tutul, kai wuta, kai wuta, kai wuta, sai ka sake kuma sami Allahu liman hamida, dum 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 dum. Shikenan ka rabbana wa lakal hamdu, raga ka sake bindiga. Eh, aka zaka ta yi ana sallah, kana kaddarawa kana sallah. Addinin musulunci, kana da rai sallah, ka mutu sallah. Sai addinin musulunci. Allah ya ce ba a sassautawa a sallah. Duk wato idan aka zo au abin da farko da za a yi tambaya shine sallah. In an tambaye ka sallan ka ya daidai, sallan ki ya daidai, kin ma mijinki biyayya, wallahi aljanna kawai daga kin yi sallah daidai. To shi yasa muke ganin irin mata masu sallan koton kurciya ɗin nan, kut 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 kut, sala manzon Allah yana juya kumatunsa, wanda yake baya zai ga kumatunsa, jan kumatunsa. Sabai suka ce muna ganin jan kumatunsa. Sallaman in za a yi ba gaba, assalamu alaikum wa rahmatullah, kuma sai a ɗauko ƙasan ƙasa, kuma sai a goge goshi. Ba haka ba, a'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. In ke zaman kin ɗan saba zama da Larabawa, kice assalamu alaikum wa rahmatullah. Eh, zaki haka nan. In baki saba zama da Larabawa ba, kice assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Haka ake yi.
Ba salamu alaikum ba, assalamu alaikum. Kun gane ko? Haka za a faɗa. To wannan sai ka koyar ma matanka sallah, ka koyar ma ƴaƴanka sallah. Sayyidina Usman sai ya tara sahabbai ya ce, ku zo ku ga inda manzon Allah yake alwala, ku zo in koya muku ku ga yadda manzon Allah na gani yake alwala. Duk wanda yayi wannan alwala, haka manzon Allah yake alwala. Ka zaunar da matanka ka ce ta yi alwala, mu ga yadda ake alwala. Dama wajen da yake rikitarwa a alwala waje uku ne: da shafan kai, da shafan kunne, da kuskuren baki. Hal yarji'u idza tadhakkara madbut wa istinshaqa ba'da an shara fil wajhi. Waɗannan wuraren su ne. Amma sauran tsefe hannu, saboda malamai suka ce laifi ne mata ta je ta buɗe shawa ko ta buɗe famfo sai ta saka hannunta kawai sha ya zuba. A ana so ki wanke haka da hannu. Ina fata an gane, a wanke. Laifi ne ka soka kafanka kawai a jikin famfo ruwa ya jiga sha. A sa hannu, sa hannu ka gogoga tsakankanin yatsotsin nan ka sa. Ina fata an gane. Shafan kai kuma, in ka ɗiba ruwan, in ka saka, in ka ɗiba ruwan, in ka tafi da shi daga farkon gashi, farko ai kowane da gashi, in baka da gashi farkon bald head, to daga nan sai ka fara shi, don mace ma akwai mai bald head, in kuma malu ne ƙwaƙwalwa. Amma laifi ne mata ta aske kanta da gangan, sai dai in tana da kora ko tana da makenkero ko tana da kwarkwata ko tana da wani laluri a kanta. Mata ba sa aske kansu. A dokar musulunci ba a so mata ta aske gashin giranta, ba a so ta yi kwalkwabo, malu kwalkwabo jagun ba a so. Shi yasa ko aikin haji ƙarshen gashin ake kamawa, sai a ɗan yanke da almakaci dot dot, shikenan, shine ta yi wal muqassiri da kenan. Kun gane? Ta ɗan yi saisayi. Saboda haka sai ta ɗauko daga farkon gashin nan, in ta ɗauko sai ta tafi da shi har ƙeya, sai ta sake dawa da shi. Sauran ruwan da yake hannunta shine za ta yi shafan kunne. Kun gane ko? Saboda haka wajen da yake rikitarwa kenan, in ta ɗiba ruwa tana kuskure bakinta, ta kuskure, to wannan saura da ya rage hannunta shine za ta sheƙa kuma sai ta face. Kuma in za ta face majinan nan, ta tabbatar wajen ba da inda mutane duk suke zama ba. In ta face, wanda ya tufa ya zubar da majina a waje, sauƙin zunubinsa, in ji manzon Allah, ya ce to ya rufe da ƙasa.